Gaba ɗaya komai ya lalace.
To ka gani.
Haba, ka duba, ka duba, haba.
Ranka daɗe.
Na'am, idan gari, ina jin ka.
Ina so in kama wani ɗan tsegumi, kuma ko in ce ba ɗan tsegumi ba, a 'yan gurinka. Da mai sunan mama da wannan yarinya Fati, har da wannan yaron Adamu. Ina yawan an tawa cikin gidan nan, ranka daɗe.
Mai sunan mama, Adamu fa kace?
Da Adamu, yaron nan Adamu, ina an tawa gidan nan.
Yaron nan mai ɗan ƙaton kai?
Mummunan yaron nan dai. Baƙin banza, baƙin wafi.
Idan gari.
Eh?
Idan na yi bincike na gano cewa abin da ka faɗa min ba daidai bane ba, wallahi zan ɗau mummunan mataki, ka sani.
Ina wani mummunan mataki? Ga mummunan mataki aka ɗauka a gida, ranka daɗe.
Allah ya ƙara lafiya.
Ani ka tsorata ni wallahi.
Menene, me ya faru din na ganka a firgice?
Nan dokar da kasa cewar kan wanda ya sake ya karya azumi a cikin watan azumin Ramadana. Wannan yaron dan gidan Alhaji, dan gidan Malam Ibrahim, da gashi da katon biredi yana ci.
Kai.
Allah ya ƙara lafiya.
In sa doka a garin nan, amma har a samu wani ɗan iska wanda zai karya ta, kuma dokan ma dan dai saboda kawai a kare mutunci na addininmu na musulunci. Watan Ramadan fa, ka gan shi yana cin biredi.
Kaji.
Kaji ya sha ruwa a cikin watan azumin Ramadan.
Ya sha ruwa. Fatihi za a yi wannan yaron. Gigita mai tunanin za a yi.
To ai ni da na ganka a firgice, wallahi Allah na zata wani ɗan ƙaramin tashin hankalin ne ya faru, wani aka doke, saboda kasan garin nan namu sai a hankali.
Ni kuma babban tashin hankali ne magana kai ba kai magana kuma ya karya dokar, ranka ya daɗe.
Na ɗauka wani yaro ne faɗa wancan babban tafkin. Ka san tafkin na ruwa cinye su yake.
A idan gari.
Eh, ina jin ka.
Yanzu abin da za a yi, hanzari za ka yi ka bi shi, ka je ka yawwa, ka je ku same shi a taho min da shi.
Har gudu ba mai ranka.
Eh.
Ranka zo mu je.
Mutuncin gari zai zuwar mana. Sai mun rataye shi.
Kon Allah, wani kwanci ya faɗi. To an dai haka ne a garin nawa,